أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ونبينا محمد صاحب الشفاعة الكبرى صاحب الأنوار والأسرار، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن تبعهم بإحسان ووالاهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا 14 ga watan bakwai 2022, a wannan rana ta Laraba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar wa masoya sabon darasi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Guzurin Alkiyama. Darasi mai taken abinci mafi daɗi shine wanda ya zamo na halali, ya zamo hanyar halal aka bi aka same shi. Da haka ‘yan uwa, kada ku manta da subscribe da taɓa mana alamar ƙaraura domin mu zamo tare a kowane lokaci. Masha Allah. وقد جاء في تفسير السعدي يرحمه الله. Jawabi ya zo a cikin tafsirin Sa'adi, babban shekhi mufassiri na Alƙur'ani, Allah ya masa jinƙai, cewa Allah subhanahu wata'ala amara ibadahu bi akli tayyibat, ya umarci bayinsa da su kula da cin tsarkakan abubuwa na halali, minar rizqi, daga arzikin da ya bayar zuwa gare su, wa shukri ala in'ami. Kuma Allah ya yi umarni kullum al'ummarsa, bayinsa, su zamo cikin tsayuwa da gode masa a bisa ni'imomin da ya a gare su. Ba kuma alhamdulillah alhamdulillah an sami yadda ake so ba a baki kawai, alhamdulillah alhamdulillah. A'a, eh, godiya ce mai zaman kanta, amma rabi ce. Cikon godiya shine kuma babbar godiya, isti'maluha fi ta'ati, mutum ya aiki da arzikin da Allah ya bashi cikin bin Allah. Arzikinsa ya zamo ingiza shi yake ga Allah subhanahu wata'ala, ba ya zame masa silar barin Allah ba. Wa amalin fi taqwa, da aiki cikin tsoron Allah, biha, a dalilin ni'imomin Ubangiji. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nema ga bayinsa, ga al'ummarsa. Fa amara Allahu azza wa jalla ibadahu almu'minin, haƙiƙa Allah azza wa jalla ya umarci bayinsa mu'minai, bima amara bihi a'immatal mu'minin, da irin abin da ya umarci jagororin mu'minai da shi. Suwaye jagororin mu'minai? Wahum rusuluhu alaihi salatu wassalam, su ne manzanninsa, tsiransa da amincinsa ya daɗa tabbata a gare su. Irin umarnin da ya ba manzanni shi ya bayar ga al'ummatan wa'innan manzanni. Faqal, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi fi suratul mu'minun, a cikin suratul mu'minun, aya ta 51: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Sadaqallahu al-azim. Ya kuwa innan manyan manzanni nawa da na aika su zuwa ga bayina domin su da su daga duhun kafirci, duhun shirka, dauɗa zunubi, zuwa ga tafarki madaidaici, zuwa ga Islam, zuwa ga dinul haqq, zuwa ga hasken imani. Kulu min at-tayyibat, ga umarni ku karɓa daga gare ni kai tsaye, inji Allah. Ku ci, rayuwa dole sai da ci, ku ci, amma fa da sharadi, min at-tayyibat, daga daɗaɗan abubuwa masu tsarki na halali, daga daɗaɗan abubuwa tsarkaka. Sannan idan kun ci daɗaɗan abubuwa tsarkaka da na baku, to ba kuma ku yi zaune ba, wa amalu salihan, alama kun gode kun ji daɗi, ku kama aikin kirki tukuru. Wa amalu salihan, ku yi aiki managarci, na san kun ji daɗin abin da ne muku, kuma shine godiya ta haƙiƙa. Kuma zan ƙara muku, la in shakartum la azidannakum. Wallahi har in kuka yi mun godiya ga alkhairin da ne muku, ni kuma na rantse zan ƙara muku. Haka Allah ya faɗi. Amara Allahu rusulahu wa sayyidahum bi akli tayyibat. In muka fahimta da kyau, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzanninsa Da jagoran manzanninsa baki ɗaya shine Sayyidina Rasulullah, tunda ya ce ar-rusul, ai Sayyidina Rasulullah na ciki, shine ma gaba. Ya umarci jagororin muminai manzanni da jagoran manzanni kakab baki ɗaya. Me ya umarce su? Bi akli tayyibat, da ai tsaye cikin cin tsarkakan abubuwa na halali. Ma yujibu kulla mu'minin aklal halali tayyib, wanda wannan umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi da girmansa da buwayarsa zuwa ga manzanninsa mafifita a cikin halittunsa, wannan umarni yake wajabta wa kowane mumini, kowace mumina, lallai ya tsaya ya ci halali tsarkakakke. Dukiya, arziki, duk girman shi, duk yawan shi, in ya zamana na halali ne, ƙazantacce ne, dauɗa ce, mummuna ne, mugunya ne a wurin Allah subhanahu wataala. Faqala Allah fi haqqil mu'minin, sai Allah tabaraka wataala ya faɗi a cikin haƙƙin mu'minai, wanda shine tagwai ɗin umarnin da Allah tabaraka wataala muka ce yayi, irin abin da ya umarci manzanni da shi, shi ya umarci mu'minai da shi. Me ya faɗi a haƙƙin mu'minai? Mun dai ji abin da ya faɗi a haƙƙin manzanni baki ɗayansu. Suratul Baqara, aya ta 172. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ayyuhalladhina amanu, ya wa'inda suka ba da gaskiya da Allah, ya wa'inda suka yi imani da Allah, Allah ka sa muna ciki. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwa tsarkaka na halali wanda muka azurta ku. Wanda ba na halali ba kenan, ayar tana faɗi la ta'kul, kakkai gigin fara cinsa, zaka ci wuta. Hadisi zai mana bayani ba tare da jinkiri ba. Washkuru lillah, sannan ku yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan kun ci nau'in arzikin da ya baku, ai masa godiya. Shine a muƙabilin wa'amalu salihan a haƙƙin manzanni da ya gabata. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai har da gaske kun zamo shi kaɗai kuke bauta mawa, in dai ba mushrikai ba ne ba, to in ya baku ku gode mishi. To wannan magana ce mai zaman kanta, in sharaɗi ne, in kuntum, in kun zamo iyyahu ta'budun, shi kaɗai kuke ma ibada. Kenan duk wanda Allah ke bashi baya godiya, da alamar imaninsa yana cikin stagarin, yana cikin haɗari. Wa an Ibn Abbasin, daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce, lamma tuliyat hadhihi al-aya inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan aya sanda aka biya ta a wurin Sayyidina Rasulullah, akwai wani sahabi da ake kira Sa'ad ibn Abi Waqqas, zumbur sai ya miƙe. Da ya miƙe me ya ce? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mini Allah an yaj'alani mustajabat da'awa, ya sanya ni ala ayyata halin mai karɓaɓɓiyar addu'a. Duk abin da na ce ma Allah kamar jira na yake kawai da gamo da kasawa da na faɗi a bani. Ka san roƙi Allah ya sanya ni, ya maida ni da wannan sufa, ya Rasulullah. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a gare shi, ya Sa'ad, ya kai Sa'adu, atib mat'amak, atib mat'amak. Ai abu ne mai sauƙi wannan, ka zamo da ka ce ma Allah, Allah yayi, ai abu ne sassauƙa. Wa zalika ala Allah yasir, abu ne sassauƙa ga Allah. Atib mat'amak, ka tsarkake abincinka ya zamo halali sirfa, babu ƙura-ƙura, babu shubha-shubha, babu ƙamiya-miya ciki. Takun, sai ka zama mustajabar da'awa, abin karɓa ma addu'a a kowane hali. Wallazi nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyadi, na rantsi da wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake a hannun ƙudurarsa, innal abda la yaqdhifu al-luqmata al-harama fi jawfi, haƙiƙa bawa yana wurga loma ta haram a cikin cikinsa, ma yutaqabbalu minhu amalu 40 yawman, a dalilin wannan loma ta haram sai an yi kwana 40 ba a karɓa masa aiki, sallah, azumin nafila in yayi ko na farilla, sadaka, bin iyaye, waye waye, duk abin da'a Allah ya yi fushi da shi, sai ya kwana 40 an dakatar da shi.
An dakatar da shi daga ma'aikatan musulunci. Subhanallah. Kaga in ya mutu a lokacin, ya mutu cikin babban haɗari. Allah ka kare mu daga cin mummunan arziki wanda ba na halali ba. Wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min as-suhti war riba, babu wani bawa da naman jikinsa zai toho, zai ƙara auki, jikinsa ya ginu, min as-suhti war riba, a dalilin haram da cin kuɗin ruwa, riba. Babu wannan bawa, fannaru aulabi, face ya sani wuta ce tafi dacewa da wannan nama. Rabo ne na wuta, wuta ce za ta bi ta kan shi kawai. Da haka mi taka tsantsan jama'a da cin haram, mu yi haƙuri da kaɗan ɗin da yake zuwa na halali. Rahama ce, arziki ne gare mu, shine zaman lahiyar mu, duniyar mu da lahirar mu. Allah ka ba mu mai yawa na halali, Allah ka ba mu mai yawa mai auki na halali. Fa yajibu an yakuna al-ma'kalu wash-sharab ko wal mashrab wal malbas min al-haram min al-halal. Ya wajaba gabawa ya iyayen sai ya ga abinci, abin sha, abin ɗaurawa, tufafi duka na halali ne. Haka abin da zai yi infaki, zai yi taimako da shi, ya zamo na halali. Fa yaslamu al-abdu min adh-dhunub wal khatarat, bawa sai ya kuɓuta daga zunubai da sauran haɗarori. Wa yakunu mustajabar da'awa, ƙarshe kuma Allah ya mai da shi abin karɓa ma addu'a, da ya roƙa sai Allah ya saurare shi, saboda ya kula ma Allah cikin abin buƙatar shi na rayuwa. Don haka shi ma in ya roƙa Allah sai ya kula da shi, ya sada shi da abin nemansa. Rawa Muslimun an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, Muslim ya rawaici hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, qala, ya ce, qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah ta'ala tayyib, hakika Allah maɗaukakin sarki tsarkakakke ne. Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci tsarkakakke ne. La yaqbalu illa tayyiban, baya karɓar wani aiki na bawa illa tayyiban, sai ya zamo tsarkakakke, tsarkakakke sirfan, babu haram, babu haram a cikinsa, sai dai halali. Haka ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓar aiki sai mai tsarki. Kai aiki irin yanda ya baka umarni, irin yanda shari'a sa ta tsara maka. Sannan me? Ka ci, ka sha, ka sanya da halali, ka bayar na halali, sai Allah ya karɓa maka. La yaqbalu, baya karɓa komai, illa tayyiban, sai abin da ya zamo tsarkakakke, babu abin da ya hana a cikinsa. Ila thumma dhakara rajul, dogon hadisi ne, har dai zuwa faɗinsa thumma dhakara rajula, manzon Allah sai ya ba da labarin wani mutumi. Me al'adar wannan mutumi da siffarsa? Yutilu safar, yana da ɗabi'a ta doguwar tafiya, yana tsawaita tafiya, yana doguwar tafiya. Imamun Nawawi ya ce ai wannan doguwar tafiya da yake ba ya je ya daɗe ba, a fi wujuhil khairi, yana da ƙoƙarin yin tafiye-tafiye a fuskoki na alkhairi. Motsi kaɗan ya tafi aikin hajji, ya shilla, ya wanke ƙafa, ya tafi doguwar ziyara ta danginsa, ta zumuncinsa. To manzo Allah sai ba da labarinsa, ga dai shi gwanin alkhairi kamar duka kenan, amma me an yi kitso da kwarkwata, an bar baya da ƙura, ga siffarsa ba ta da daɗi. Ash'atha akbar, mai tarin gashi, akan kira shi buringijin kai, kai diya duddunƙule, ya ɗaɗɗaure saboda ba a kula da shi. Akbar, mai ƙura a cikinsa, dauɗa dan ƙare. Ya muddu yadayhi ila sama, yana miƙa hannayensa biyu zuwa sama, ya rab, ya rab, sanda yake buƙatar wani abu. Motsi kaɗan ya ɗaga hannaye biyu, ya rab, ya rab, ya rab. Gashi mumini, ya yarda da Allah, amma matsalar shi wa mat'amuhu haram, abincinsa na haram ne, duk abin da zai ci haram ne. Wa mashrabuhu haram, abin shansa na haram ne. Wa ghudhiya bil haram, an raine shi ne ma da haram, an ciyar da shi haram ne har ya mallaki hankalinsa. Wal iyazu billah, bai fito a tsatso na kirki ba, bai fito a gida mai haske ba, wal iyazu billah. Fa anna yustajabu la, manzo Allah ya ce ta yaya za a amsa masa roƙon shi, ya za Allah ya saurare shi bayan Allah ya sanya sharadi, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa wani abu sai mai tsarki. Shi gaba ɗaya komai nashi ba mai tsarki ba ne, ƙazantacce ne, mugunya ne. Allah zai saurare shi? Ba zai saurare shi ba, ba zai saurare shi ba. Fa anna yustajabu la.
Ta yaya za a amsa masa? Na'am? Rashin kintacen halali tsarkakakke ya togace shi, yi mai gando daga samun biyan buƙata, daga saukar ijaba daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kowane daddada na ci ko na sha ko na sanyawa, matuƙar haram ne, to fa huwa khabith, shi mummuna ne, mugunya ne, mara kyau ne inda Allah, a wurin Allah. Bawan da ya tunkari irin wannan yana cikin haɗari, yana cikin zunubi a kowane lokaci. Sannan ibadarsa ba ta wucewa, ba ta tafiya, saboda kullum cikin dakatarwa yake. Ya ci haram, ya sha haram, an dakatar da shi tsawon kwana 40 ba a karɓa ibadar shi. Kayan 40 ɗin ta ƙare kuma ya ƙara cin wani haram ɗin ko ya ƙara shan wata haram ɗin. To ta yaya zai wuce? Ta yaya zai yi nasara? Ta yaya zai samu karɓuwar ayyuka? Zai tashi a tutar babu ranar lahira, wal iyazu billah. Da haka dukkan mummunan abinci a ido, wanda ido bai san ganin irin shi, koma baya, matuƙar na halali ne shi kuma, to a wurin Allah shine kyakkyawan abinci, shi ya umarni da a nema, shi ya umarni da a ci, a yi haƙuri da shi, shine tsarkakakke daddaɗa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu daddaɗa mai yawa na halali albarkacin sayyidina Rasulullah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.